Hello traders, welcome to the part 3 video. In this video za mu yi karatu akan ICT premium and discount level. Akwai bidiyo da muka yi na part 2 video. A wannan bidiyon mun yi karatu akan relationship between internal and external liquidity. Mun yi bayani akan yadda mutum zai fitar da sell side liquidity ɗinsa da buy side liquidity. Abin da za ka yi shi ne ka fara fahimtar yadda aka fitar da bias ɗinka, yadda aka fitar da directional bias ɗinka na ICT, ka fitar da buy side liquidity ɗinka da sell side liquidity. Hakan zai zama ma mafi sauƙi wajen gane menene ma ICT PDRS, wato premium and discount areas da ake amfani da su wajen entry. Firstly, idan ka fitar da range ɗinka, ka fitar da sell side liquidity ɗinka, sannan ka fitar da buy side liquidity ɗinka. As ICT trader, firstly abin da aka fara yi kenan, za ka fitar da range, za ka fitar da daily bias ɗinka, market ɗin ina take tafiya. Idan market ɗin tana tafiya uptrend ne, za ka yi connecting internal and external liquidity ko kuma external and external liquidity. Idan ka yi connecting wannan, za ka fitar da sell side liquidity da buy side liquidity. Idan market tana tafiya uptrend, wato bullish bias kenan, abin da kake expecting shi ne a zo a ɗau sell side liquidity ɗinka. Market za ka ga tana ta creating distribution phase. Distribution phase za ka ga tana ta creating. Ta gama creating distribution phase, za ta zo ta yi taking wannan sell side liquidity ɗin, ta yi sweeping ɗin shi. Idan ta yi sweeping, za ta dawo cikin range ɗin nan. Ta dawo cikin range ɗin nan, za ka ga ta yi taking high ɗin nan. Ta yi taking high as bullish scenario kenan. Idan market, as ICT trader, ka fitar da bias ɗinka, wanda na yi bidiyon yanda aka fitar da wannan a part 2 video. Idan ka fitar da haka, za ka a bullish scenario ka samu sell side liquidity da buy side liquidity. Abin da kake expecting shi ne a zo a yi sweeping sell side liquidity. Bayan an yi sweeping sell side liquidity, to a nan za ka yi applying, za ka zo ka ɗauko kai connect, ka nemo discount and premium level ɗinka. What should know first shi ne, abin da ya kamata ka fara sani shi ne, idan za a yi buying, ana neman buying ne a discount level. Idan kuma za a yi selling, ana neman selling ne a discount level. Tunda yanzu wannan bullish direction ka nemo, bullish bias, an zo an yi sweeping liquidity, kana neman buying opportunity. Abin da za ka nema shi ne duk wani buy opportunity za ka nema, za ka neme shi ne a cikin discount area ɗin nan below 50%. Below 50% shi ne discount level ɗinka. Duk wani level da yake ƙarƙashin 50% ɗin nan shi ne discount area. Za ka nemi buying ne a discount area. Shi kuma level ɗin nan above 50% shi kuma sell opportunity ake nema. Sell opportunity ake nema a premium level. But wannan premium level ɗin ba za ka yi amfani da shi ba a bullish bias. Dalili shi ne wannan bias ɗin da ka nemo an yi taking sell side liquidity, buy opportunity za ka nema. Don haka discount area ne kawai zai ma amfani. Idan a bearish scenario ne, lokacin da market take tafiya, lokacin da market aka ɗau buy side liquidity ɗinka, market tana accumulating price, tana creating accumulation phases, sai ta zo ta yi sweeping buy side liquidity ɗinka. Da ta yi sweeping buy side liquidity ɗinka ta dawo this area, to idan ka ɗau Fibonacci ɗinka daga nan zuwa nan, abin da kake nema selling opportunity kake nema, to za ka yi selling ne a premium level.
Wannan buy side liquidity, nan kuma down ɗin shi ne sell side liquidity ɗinka. Below 50% shi ake cewa discount area. Wato abin da ake nufi da discount area da premium area shi ne price idan yana discount area shi ne yake da arha, idan kuma yana premium area yake da tsada. Simple, shi ne premium and discount area. Don haka duk lokacin da za a yi buying, in mutum zai yi buying, yana neman ya sai pair ne a ƙaramin farashi, sannan kuma ya yi targeting ɗinsa zuwa babban farashi. Idan za ka yi buying, in ka yi buying a discount area, kana anticipating cewa daga nan buy discount area ka siye shi a ƙaramin farashi ya je zuwa babban farashi ka ci riba. Wannan kenan discount area. Shi kuma premium area za ka yi selling ne. Idan price ya je premium area, kana neman ka yi selling ne ya sauko zuwa discount area, ka dawo da shi zuwa ƙaramin farashi don ka ci riba. In ya dawo zuwa ƙaramin farashi sai ka ci riba. Idan ka yi buying a discount sai ka yi selling a premium. Idan ka yi selling a premium zai zo discount. Wannan shi ne abin da ake nufi da discount and premium. Discount shi ne ƙaramin farashi, premium kuma babban farashi. A Hausa in aka ce discount ana nufin abin da yake da ƙaramin farashi, premium kuma abin da yake da babban farashi. Simple. Da haka duk lokacin da za ka yi selling a market ɗin, kana neman price ne ka yi selling ɗinsa a premium area. Ka yi selling ɗinsa a premium area. Idan kuma buying za ka yi, za ka yi buying ne a discount area, a ƙaramin farashi. Ka yi buying a ƙaramin farashi, selling kuma kai selling ɗinsa a babban farashi. Wannan shi ake nufi da premium and discount level. But akwai entry model da ake amfani da su wanda su ake kira da PD arrays. PD arrays, idan aka ce PD arrays, abin da PD arrays yake nufi shine premium and discount arrays. Wato arrays ɗin da suke jikin premium da discount. Akwai arrays ɗin da ake using a premium level domin selling, ana selling ne da su. Ana neman selling opportunity ne da su. Akwai kuma arrays ɗin da ake amfani da su a discount area. Idan aka ce arrays, su ne kamar su order block, fair value gap, breaker block, mitigation block, su ne premium and discount. Su ne PD arrays. Su ake using as entry model like change in state of delivery. Idan market, sorry, market ta zo ta yi sweeping liquidity ɗinka, ta zo ta yi taking high ɗin nan. To opening price, closing price na candle ɗin da yake nan wajen shi ne za ka yi marking as change in state of delivery ɗinka. Ka ga idan ka duba za ka ga change in state of delivery shi ne PD array ɗinka na entry ɗinka. Idan ka duba shi change in state of delivery ɗin a wani level yake a cikin discount area, to za ka using ɗinsa as buying opportunity zuwa high. Za mu shiga cikin chart ne mana bayanin yadda abin yake don mu fahimta. Idan zan yi day trading, zan duba 1 hour time frame ne na fitar da bias ɗina, na fitar da buy side liquidity da sell side liquidity. Bari in using backtesting data muyi bayani da abin da market ta riga ta yi already. Idan muka duba internal liquidity ɗinmu shine fair value gap, just a fair value gap. Na yi bidiyo a kan wannan a part 2 bidiyo na ICT. Za ka iya dubawa don ka san inda za ka fitar da range ɗinka. Idan ka iya wannan shine za ka fahimci karatun da nake yanzu. Wannan shine sell side liquidity ɗinka. Wannan kuma buy side liquidity.
Wannan 1 hour time frame ne, da haka za mu juya zuwa 5 minute time frame domin mu duba entry ɗinmu. Idan muka duba za mu ga mun fitar da range ɗinmu. Wannan bullish scenario ne, market tana tafiya up kenan, tana tafiya up trend. Don haka za mu nemi buying opportunity ne. Lokacin da market ta zo ta yi sweeping wannan liquidity, ta zo ta yi sweeping ɗin shi, ta dawo cikin range ɗin, to a nan za ka duba premium and discount area ɗinka. Za ka ɗau Fibonacci ɗinka daga nan zuwa nan, zuwa high ɗin nan. Duk abin da yake below 50% ɗin nan shi ake nufi da discount level. Abin kuma da yake above 50% shi ne premium. Yanzu tun da buy za ka yi, market in an yi sweeping liquidity, ana sweep liquidity, market in ta dawo ta sa aka samu market structure shift ko change of wannan change in state of delivery, za ka nemi buying opportunity ne. To ana buying ne a discount area. A discount area nan level ɗin da yake below 50% a nan ake buying. To don haka ba ruwanka da wannan premium level ɗin. In dai price ya zo nan, ba ka taɓa neman opportunity ko order block ko wani entry model a premium area ba don kai buying. Dole sai price ya dawo discount area, a nan za ka yi buy. Idan muka duba a discount area ɗin nan, ba mu zo karatu akan entry models ko kuma PD arrays ba. Wannan karatu ne akan premium and discount area, mutum ya fara fahimtar ma inda ya kamata ya ringa buy da inda ya kamata ya ringa sell. Inda buying opportunity kake nema, za ka yi buying ne a discount. Ba za ka yi buying a premium ba. Dole sai price ya dawo cikin discount ɗin nan za ka nemi PD array ɗin da za ka yi using as entry model. Idan muka duba nan wajen, an samu, za mu yi marking change in state of delivery, da shi za mu yi entry ɗinmu. Menene change in state of delivery? Shine market idan ta yi creating displacement na selling, idan ta dawo ana anticipating ta ɗau order block ɗin nan ta cigaba down, sai bata ɗau wannan order block ɗin ba, sai ta yi breaking wannan order block ɗin, ta fita wani direction ɗin. Don haka idan ta dawo, maimakon ka using MSS, market structure shift, nan shine market structure shift ɗinka, sai ka using change in state of delivery, closing price. Wannan closing price ɗin, ba ruwanka da wick ɗin nan. Iya closing price ɗin nan za ka yi marking, sai ka ja layin nan, to sai ka rubuta change in state of delivery. Wannan shine change in state of delivery, CISD. Ana using ɗinsa as entry model a ICT concept. Za mu yi using ɗinsa ne as entry model. Idan ka duba haka, an samu change in state of delivery a cikin discount area. A discount area yake below 50%. To idan price ya dawo, zai ɗauki change in state of delivery ɗin mu a matsayin entry model. Za ka sa stop loss ɗinka a nan, target kuma zuwa high. Simple. Abin da nake so ku fahimta a cikin wannan part 3 bidiyo ɗin shine ana buying ne ana neman opportunity na buying a discount area. Shi kuma opportunity na selling a premium area. Ba a buying a premium. Ba a neman PD array na buying a premium. Ba a neman opportunity na buying a premium, sai dai a discount area. Haka kuma ba a neman opportunity na selling a discount area, sai dai a premium. Simple.